A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ahlillah. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Wannan wasiƙa da aka ce Maulana Amirul Wa'izina ya rubuta, za mu kawo shi ne a wannan channel sakamakon sanin abin da wannan saƙo ya ƙunsa. Ba wai za mu kawo shi ba ne don wani abu, saboda ‘yan uwa sun samu ikhtilafi, wasu suna ganin cewa wannan saƙo bai tabbata ba daga wurin Maulana Amirul Wa'izina, wasu kuma suna ganin cewa zai iya yiwuwa sakamakon wasu firƙa da aka ambata, wanda su ne uwa wajen gami ake faɗa a wannan saƙo, dama ba su tare da Malam Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, to zai iya yiwuwa su shirya hakan ɗin. To ala ayyi halin, ba wai muna faɗan wani ra'ayi ba ne ko kuma muna gwada wani ra'ayi namu, a'a, za mu kawo wannan saƙo ne kawai don ‘yan uwa su fahimci abin da wasiƙar ta ƙunsa. Wani ba zai zauna ma ya karanta abin da takardun suka ƙunsa ba, kawai zai ɗauru ne akan abin da wasu suke faɗi. To amma dai mu saurara daga farko har ƙarshe don mu fahimci abin da saƙon ya ƙunsa. Sannan kuma daga baya za mu ji masu bincike da sauransu don a fito da al'amarin fili. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku danna mana subscribing, sannan ku yi share ga ‘yan uwa saboda saƙon ya game. Mun gode.
Wasiƙar Malam Abdul Jabbar Kabara zuwa ga babban jojin Najeriya, wadda aka wallafa a shafin makarantarsa, wato Ashabul Kahfi Warraqim da ke birnin Kano. Har ma daga cikin martanin da mabiyan malamin suka bayyana a shafin Facebook, ɗaya daga cikin ɗalibansa, Fatihu Alfaɗim, ke bayyana cewa ya shiga ruɗani tun a ranar da malamin ya zayyana musu waɗannan batutuwan a gidan yarin Kurmawa. To yanzu kuwa sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da wasiƙar ta ƙunsa. Shehin malamin ya buɗe takardar da "Mai girma mai shari'a, tare da dukkan girmamawa. Ni Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, a matsayina na mai ɗaukaka ƙara, na rubuta wannan takarda zuwa gare ka domin na ɗaukaka ƙorafina akan ɗaukaka ƙarar da aka ambata a saman wannan takarda, sakamakon rashin samun amsa daga babban alƙalin kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya akan wannan ƙorafi da na aika mata a cikin rubutattun takardu waɗanda na aika mata da su karo biyu kamar haka." Malamin ya ce na ɗaya a ranar 18 ga watan Fabrairun 2026, mai taken ƙorafin ɗaukaka ƙara mai lamba ca a baka kana baka watan Janairu baka 2026. Takardar da nake gabatar da ita a matsayin Exhibit A a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya ce sai na biyu a ranar 13 ga watan Maris na shekarar 2026, a takarda mai taken tuni ga waccan takarda ta farko wanda muka ambata lambobinta a sama, wadda aka aika a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2026. Malamin ya ci gaba da cewa ita ma dai wannan takardar ban samu amsa a kanta ba, sawa'un amsa rubutacciya ko amsa a aikace kwatankwacin takardun farko. A don haka nake gabatar da ita a matsayin Exhibit B a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya ce ga muhimmin jan hankali ga mai girma Chief Jojin Najeriya. Shehin malamin ya ce babu shakka duk mutum mai adalci, ko da bai san shari'a ba, idan ya bibiyi waɗannan takardun ƙorafi nawa da idon basira, zai tabbata cewa da hukumar shari'a da gwamnati sun yi amfani da ƙarfinsu a wannan shari'a tawa, sun keta alfarma ta ba bisa ƙa'ida ba, kuma sun zalunce ni ba tare da na aikata wani laifi ba. Malamin ya ce duk mai adalcin da ya karanta record ɗin wannan wasiƙa tawa mai shafuka kusan 5,000 zai yi takaici tare da alhini akan rashin adalcin da ƙarfafan ƙasa suka gwada min, tun daga kan gurfanar da ni har zuwa kan yadda babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ta gudanar da wannan shari'a cikin rufewar ido tare da amfani da ƙarfin kotu wajen ƙaƙaba min laifin da ya bayyana a fili ƙarara ga wannan kotu ko da wasa ban aikata wannan laifi ba. A tare da haka, Kotun ta yi ƙazaman hukunce-hukuncen da ta yi, ciki har da halatta jini na ta hanyar kisan rataya. Malamin ya ce duba zuwa ga yadda shari'a da gwamnati suka yi amfani da ƙarfi wajen hana ni hakkin ɗaukaka ƙara da na yi tun a ranar 23 ga watan Disamba shekarar 2022, kwanaki 8 kacal da yi min hukunci. Malamin ya ce haka zalika na sake yin filing a ranar 22 ga watan Mayu na shekarar 2022. A duba shafi na 85 da shafi na 100 cikin wannan takarda ta ɗaukaka ƙorafi domin gani da ido. Duba da yadda ɓangaren shari'a suka yi amfani da ƙarfi wajen hana wannan ɗaukaka ƙara tawa matsawa ko da nan da can. Kazalika malamin ya ce duba zuwa ga yadda ɓangaren respondent suka sa kotun ɗaukaka ƙara ta Kano ta yi ruling na rashin adalci, ta rushe motion on notice ɗin da na shafe kusan shekara guda ina proceeding ɗinsa. Motion on notice ɗin da ya lashe kusan sama da naira miliyan 20, amma haka kotun ɗaukaka ƙara ta rusa shi a sadara 4.5. Malamin ya ce duba zuwa ga yadda respondent suka kuma yin amfani da ƙarfi suka kuma tsaye da ɗaukaka ƙarar da na shigar a karo na biyu tun ranar 17 ga watan Disambar shekarar 2024 zuwa yau ɗin nan 26 ga watan Maris na shekarar 2026. Malamin ya ce a duba shafi na 19 a cikin wannan takardar ɗaukaka ƙorafi domin gani da ido. Malamin ya ci gaba da cewa duba zuwa ga yadda alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka tasamma yin amfani da ƙarfin kotu su lalata wannan ɗaukaka ƙara ta hanyar danna shi da ƙarfin tsiya cikin panel ɗin alƙalan da su ba su da hurumin yin wannan ɗaukaka ƙara. Malamin ya sake cewa a duba shafi na 57 a cikin wannan takardar ɗaukaka ƙorafi domin gani da ido. Malamin ya sake cewa duba zuwa ga yadda hukumar kurkuku ta yi amfani da ƙarfi ta raba ni da baki ɗayan takardun shari'a ta, kuma ta yi watsi da kiraye-kirayen da ake yi mata kan lamarina. Kiraye-kirayen da nake gabatar da samfurinsu a matsayin Exhibit C a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya sake cewa duba zuwa ga yadda mai girma ministan cikin gida ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake yi masa a kan lamarina, wanda nake gabatar da samfurinsu a matsayin Exhibit D a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Uwa uba, duba zuwa ga kasancewar wannan ofishi na Chief Jojin Najeriya shine waje na ƙarshe wanda doka ta tanada domin ɗaukaka ƙorafin shari'a ko ɗaukaka ƙara. Malamin ya ce duba zuwa ga haka, naga cewa babu makawa a wannan mataki na fito da sirrin da nake kunshe da shi na bayanin hakikar wannan case nawa, ko hakan ta sa a samu adalcin da ake nema aka rasa a wuraren da ambatansu ya gabata. Duk da cewa bayanin wannan sirri yana da matuƙar faɗi da tsayi da matuƙar zurfi, amma da yardar Allah zan iya yi na gana takaita shi iyakar takaitawa a gabatarwa mai zuwa kamar haka. Bayanin sirrin da ya jawo wannan case nawa a takaicen takaitawa. Malamin ya fara da na tabbata cewa Chief Justice zai yi matuƙar mamaki idan na ce masa kishi na ga ƙasa ta Najeriya da ƙin yarda ta na haɗa kai da wata ƙasa domin cin amanar ƙasa ta ta ɓangaren salwantar da rayukan 'yan uwana 'yan Najeriya shine yasa masu madafun iko suka yi amfani da ƙarfinsu suka jefa na a wannan hali. Zan tafi kai tsaye zuwa ga abubuwan da suka faru a ƙarshe-ƙarshe, su ma ɗin a taƙaice. Kuma zan haɗa da ambatan sunan duk wani mutum wanda maganar ta shafa, saboda ba da ƙofar bincike ko kuma ɗaukar matakin shari'a. Malamin ya ce mutumin da ake kira Adamu Adamu, wato tsohon ministan ilimi, shine murhu kuma shine makamashin kunna wannan fitina tun daga farkonta har zuwa yau ɗinnan 26 ga watan Maris na shekarar 2026. Adamu Adamu ya ƙulla alaƙa da ni ta kan kira na a waya a shekaru sama da 20 da suka wuce. Bayan ya gabatar min da kansa a waya, ya ziyarce ni a gidana wanda yake unguwar Gwale, kuma daga baya alaƙar mu ta yanke. Bayan zamansa minista shine da kansa ya sake dawowa da ita. Malamin ya ce bayan dawowar alaƙa tsakaninmu, ya aiko min ɗaya daga almajiran wani malami mai suna Ibrahim Zakzaky, wato Malam Adamu Tsoho Jos. Shi wannan mutum shine ya kawo min goron gayyata zuwa babban taron musulunci wanda za a yi a birnin Tehran na ƙasar Iran. Malamin ya ce na amsa gayyata muka tafi wannan tafiya wadda take cike da yaudara da makirci mai tsanani. Bayan sakin layi malamin ya ce yaudara ta farko ita ce bayan isar mu Iran, maimakon mu yi zango a garin Tehran kamar yadda Adamu Tsoho ya shaida min a lokacin bani gayyata, kawai sai suka wuce da ni zuwa garin Qom. Yaudara ta biyu kuwa malamin ya ce maimakon Islamic Conference wanda suka ce da ni zan halatta, sai na ga sun kai ni wani taro na dubban mutane maza da mata a wani masallaci mai suna Jamkaran. Isar mu ke da wuya, suka gabatar da ni ga waɗannan dubban jama'a, amma fa da yaran su wanda sun san bana jinsa, kuma ba su fassara min ba.
Wannan ta sa har aka gama wannan taro ban ji me suke cewa ba, balle na san akan me aka yi wannan taron. Sai dai kawai suna ta ambatar sunana tare da sunan Ibrahim Zakzaky. Suka bani lasifika ba tare da sun ayyana min abin da zan yi magana a kai ba. Fara magana ta ke da wuya sai suka karɓe lasifikar, wanda hakan ya nuna lalle akwai abin da nake faɗa wanda ya saba da gabatarwar da suka yi min. Gama wannan kurman taro ke da wuya sai ga fassarar taron a aikace, inda suka shiga da ni wani katon hall wanda babu komai a cikinsa sai zane-zane na gawarwakin mutane da sojoji suna ta harbin su da bindigogi. Alama ta nuna zanen mutanen Zakzaky ne waɗanda gwamnati ta kashe a Zaria. Malamin ya ce daga nan suka maido ni masauki, inda na haɗu da wani mutum mai suna Sha'aibu Gashuwa. Bayan numfasawa, malamin ya ce yaudara ta uku. Maimakon taron addinin Musulunci a Tehran, sai suka wuce da ni garin Isfahan. Suka ce akwai wani babban mutum zai gana da ni. Bayan mun wayi gari, kawai sai suka kama hanyar birnin Tehran da ni, maimakon ganawa da wannan babban mutum. Malam Abdul Jabbar ya ce daga shigar mu garin Tehran, sai ɗan rakiya ta mai suna Karim ya sauka, wani daban ya shigo. A Tehran ɗin ne muka haɗu da wani mutum makusancin Khamenei mai suna Tajik, wanda ya shaida min cewa zai kai ni gun wani babban mutum magana. Malam Abdul Jabbar ya ce duba zuwa ga yadda tafiyar ta juya ta sauya fasali daga abin da aka faɗa min za a yi lokacin bani gayyata zuwa waɗansu abubuwan na daban masu mugun haɗari, na ji hankali na ya tashi, bai kwanta da ganawa ta da wannan babban mutum ba. A dan haka na ce da su ni fa ba zan gana da wannan mutum ba, ko shi wane ne, kuma ban yadda na ƙara koda kwana ɗaya a cikin ƙasar Iran ba, tafiya gida zan yi yau. Malamin ya ce ga dukkan alamu wannan mataki da na ɗauka ya matuƙar ɓata musu rai, domin a motar tasi suka kai ni airport. Jim kaɗan bayan dawowata, Adamu Adamu ya bani gayyata zuwa Abuja domin ganawa da jakadan ƙasar Iran. A lokacin ganawar mu ta kusan awa 2, jakadan ya yi maganganu masu tarin yawa kan al'amura mabambanta, ciki har da tambaya game da alaƙa ta da sarkin Sokoto Sa'adu Abubakar. Na shaida masa cewa lafiya lau take. Ya kuma tambaye ni akan Sanusi Lamido, shi ma na ce masa lafiya lau take. Ai kuwa kamar an cinna wa darni wuta, ba a cika wata guda ba na fara fuskantar farmaki daga waɗannan mutane biyu. Wannan ta sa na tabbata alaƙar Iran da wannan fitinar. Malamin ya ce abu mafi girma a wannan ganawa ita ce kalmar da jakadan ya yi, cewar suna so a Najeriya su maida ni kamar Ayatollah Khomeini a Iran. Faɗar hakan ke da wuya, malamin ya ce sai na tuno da dogon bayanin da Adamu Adamu ya yi min na hanyar da Khomeini ya yi juyin juya hali a Iran. Jawabi ne mai matuƙar tada hankali, musamman kalmar da ya ce Khomeinin yana faɗar ta idan kisa ya tsananta mutanensa suka fara guduwa, sai ya ce da su Khandar Maqyad Katkan, ko wata kalma makamanciyar wannan, da zarar Khomeini ya faɗe ta sai su dawo a ta kashe su. Har sai da gawarwakin mutane suka sa kacar igwa ta daina juyawa a titi. Zuwa ƙarshen labaran da ya bani masu tada hankali. Wannan ta sa ban ji daɗin albishir ɗin da jakadan Iran ya yi min ba, domin kuwa ma'anarsa shine zan zama sababin zubar jini da rayukan 'yan uwana al'ummar Najeriya. Malam Abdul Jabbar ya ce wannan furucin na jakadan Iran sai ya tuna min wani markaɗaɗɗen ligidi wanda Adamu Adamu ya bani na sha cikin matuƙar yaudara, wadda take tabbatar da wannan ligidin yana da alaƙa da mayar da ni kamar Khomeini. Malamin ya ce ga dukkan alamu wannan ligidin za a kai ni in sha a birnin Tehran idan mun gana da babban mutumin da ambatansa ya gabata da na ƙi zuwa, shine suka biyo ni da shi har gida Najeriya. Malam Abdul Jabbar ya ce na gini wannan zato bisa dalilai masu yawa, kamar kiran Ganduje a waya da Adamu Adamu ya yi bayan shayar da ni wannan ligidi, suka yi magana a kaina, wadda ta nuna bawa Ganduje go ahead na buga kugen yaƙi da ni domin komai ya kammala. Malamin ya ce domin za a ji Ganduje yana kwatanta ni da mai tatsi ne a lokacin jawaban afkamin da ya yi da yaƙi. Malamin ya ce dalili na biyu, shigowar tsohon gwamnan Borno Modu Sheriff a daidai wannan lokaci da yanayin maganar da Adamu Adamu ya yi da shi cikin zaurance. Malamin ya sake cewa dalili na uku, a wata ganawa wadda ta gudana a Kadhimiyya tsakanina da muƙarraban Khomeini, wato Tajik da Abu Ali, wanda Shu'aibu Gashuwa yake fassara min. Tajik ya yi dogon bayani wanda ya karkare shi da magana makamanciyar ta jakadan cewa a Najeriya suna so su maida ni kamar Shehu Usmanu Mujaddadi, wanda ni kuma a martani na ga Tajik na faɗa masa ƙarara rashin amincewa ta da duk wani tsari wanda ba na da'awa ta ilimi ba. Malam Abdul Jabbar ya ce ba daɗe da faruwar wannan abu ba, Adamu Adamu ya aiko min da jakadu wadda suka shaida min ƙarara cewa shirin yi min training a Tehran ya kammala. Ya ba su dalar Amurka 20,000 da ɗoriyar da na manta ko nawa ne. Malam Abdul Jabbar ya ce da masu karɓar fasfo suka zo, na shaida musu ƙarara cewa ni fa ba za ni ba, ya nemi mai sha'awa daga mutanensu 'yan Shi'a ya tura su a madadina. Bayan sakin layi, malamin ya ce ga zaton Adamu Adamu kuɗin na raina, don haka ya sake turo wannan jakada nasa mai suna Tijjani Yahudu, ya haɗa ni da shi a wayarsa. Inda Adamu Adamu ya shaida min idan wata ya ƙare na same shi a Abuja, akwai kuɗi har naira miliyan 100 da zai bani, sannan kuma ga somin taɓi nan naira miliyan 10 ya aiko min da su. Malamin ya ce ganin wata ya ƙare ban kira shi ba, sai ya ƙara wa kwangilar farashi ta bakin yaronsa mai suna Mamuda Sunusi cewa za a baka kwangila wadda za ka samu kimanin naira miliyan 500 a cikinta, ka gaggauta zuwa Abuja wajen Malam Adamu Adamu, yana son za ku gana. Malam Abdul Jabbar Kabara ya ce a albarkar addu'ar iyaye Allah ya sa na fi ƙarfin zuciyata tare da matsananciyar buƙata ta ga samun wannan kuɗi. Ko ta waya ban kira Adamu Adamu ba, kai sai ma ji na yi na tsani ko da yin magana da shi Adamu Adamu, ba wai maganar kuɗin ba, saboda ƙazamar buƙatar da ake so a sa ni na aikata. Ganin na ƙi na je Abuja kuma na ƙi na kira shi a waya, Adamu Adamu ya sa yaronsa mai suna Aminu Shehu ya bani lambar wayar wani mutum mai suna Baffa Bichi wanda ya yi aiki a hukumar TETFund. Ya ƙara da cewa zai zo ranar Juma'a ya yi sallah a masallacinka, ka kira shi da wannan lambar, akwai saƙo zai baka. Malam Abdul Jabbar ya ce domin tabbatarwa, babban jojin ƙasa zai iya tuntuɓar wannan mutum mai suna Baffa Bichi, shin na taɓa kiransa a waya ko da sau ɗaya ne? Malamin ya ce duk wannan abu da ya faru bai sa Adamu Adamu ya sauka daga kan bakansa na mayar da ni ɗan ta'adda ba, illa sake hanya da ya yi da sunan bani gayyata zuwa wajen ziyarar Imamu Ali. Sai bayan isa ta Najaf, jakadan Iran mai suna Sha'ibu Gashuwa ya shaida min cewa zai karɓi fasfo ɗina domin yi min biza zuwa Iran. Jin haka, na kira wanda fasfo ɗina yake hannunsa mai suna Salisu, na ce masa duk inda fasfo ɗina yake, ka kawo min shi, zan koma gida yau ɗin nan. Na kama hanya na komo gida Najeriya, ko sallama ban yi da 'yan rakiyar da suka raka ni su 14 ba, kuma zuwa yau ɗin nan 26 ga watan Maris na shekarar 2026 ba su san dalilin da ya sa na dawo ban yi sallama da su ba. Sai dai idan sun karanta wannan jawabin da na yi wa babban jojin shi a yanzu. Malam Abdul Jabbar ya ce kin amsawa ta na shiga layin 'yan Najeriya masu cin amanar ƙasarsu don su gina kansu ko don su gina wata ƙasar su rusa ƙasarsu. Kin amsawa ta ga wannan tsari na cin amanar ƙasa shine yasa Adamu Adamu ya yi amfani da ƙarfin kujerarsa cikin rufewar ido akan lallai sai ya hallaka ni domin ya binne gawa ta tare da wannan sirrin da nake ɗauke da shi. Wannan yasa aka tura bataliyar dakarun tsaro suka mamaye gidana da masallaci na har tsawon kwanaki 7 tare da muggan makamai, tare da izinin buɗe min wuta da ni da iyali na da baki ɗayan jama'ata. Da Allah ya gwada ikon sa ya tsallakar da ni, shine Adamu Adamu ya sake sabon shiri na yin amfani da ƙarfin shari'a bai-bai don cimma manufarsa ta kashe ni, har ma da ƙwace ilahirin cibiyoyin da na yi gumi wajen samarwa. Malamin ya ce domin ƙarawa babban joji haske akan rawar da ƙazamar siyasa ta taka a gun ƙaga min laifin da ban ji ba ban gani ba, ina tabbatar da takardar da na rubuta wa wani lauya ita, tare da bayanin haƙiƙan laifin da na yi wa gwamnatin Kano ta wancan lokaci. Ina gabatar da wannan takarda a matsayin Exhibit E a wannan ɗaukaka ƙorafi nawa. Wannan gangara da Adamu Adamu ya samu ta ɓangaren gwamnatin Kano ita ce ma ta bashi damar shirya ƙazamar shari'ar wadda za a iya cewa ita ce farko a nau'inta a tarihin kafa tarayyar Najeriya. Shari'ar da aka gina ta akan keta da wulaƙanta kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman sashe na 38 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wanda ake wa gyaran fuska. Malamin ya ce kotun da ta yi shari'ar ba ta da hurumin yin kwace-kwacen da ta yi min, wadda koda tana da hurumin yin hakan, shi sashen da ta yi amfani da shi wajen yin hakan babu shi a cajin respondent wanda aka yi shari'a a kansa. Domin tabbatarwa, ina gabatarwa da babban joji takardar tuhuma wadda aka fassara a harshen Hausa a matsayin Exhibit F a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa, domin ganin yadda respondent suka haɗa baki da lauyoyin da Adamu Adamu ya ƙaƙaba mun su wajen su ga sun canza alƙiblar wannan takardar tuhuma a lokacin ɗaukaka ƙara. Daga sashe na 382 ba cikin baka wanda yake cikin Exhibit F, wato takardar tuhuma, zuwa sashe na 282 ba cikin baka, ina gabatar da fassarar da suka yi wa wannan takardar tuhuma zuwa harshen Turanci a matsayin Exhibit G a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa.
Malamin ya ci gaba da cewa cikin taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kafin waɗannan macutan lauyoyi su kai ga ida nufin wannan maguɗi, Allah ya ankarar da ni haƙiƙar su, na kore su. Domin ganin fassarar da na sa aka sake yi wa wannan takardar tuhuma, ina gabatar da ita a matsayin Exhibit H a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malam Abdul Jabbar ya ce domin ganin yadda respondent suka canza dabarar maguɗi, suka so su shigar da sashe na 277 cikin wannan case nawa, ina gabatar da shafin farko da na ƙarshe na record of proceeding wanda aka yi a harshen Hausa aka fassara shi zuwa harshen Turanci a matsayin Exhibit I a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Ganin cewa na gane wannan maguɗi na respondent kuma na tona musu asiri a cikin brief of argument ɗina, sai wakilan Adamu Adamu suka shigar da ƙara da sunan wani mutum mai suna Musa Santura Kifali, wanda ya nemi kotu ta mallaka masa waɗannan cibiyoyi nawa waɗanda kotun ba ta da hurumin ƙwace su. Domin ganin bayanin da alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka yi akan wannan mutum da ƙarar da ya shigar, ina gabatar da kwafin hukuncin da alƙalan suka yi a matsayin Exhibit J a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya ci gaba da cewa domin ganin lafazin da alƙalan suka furta na gaskiya akan Musa Santura Kifali da ma appeal ɗinsa, za a iya duba shafi na 196 cikin wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya ce domin ganin yadda alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka bayar da hannun dama suka karɓe da hannun hagu, ina jan hankalin Chief Joji zuwa ga shafi na 179 da na 180, zai ga alƙalan sun ce, kamar yadda yake a cikin ƙunshin wannan ɗaukaka ƙara, ya ɗaukaka ƙarar zuwa babbar kotun jihar Kano na neman ɗaukaka ƙarar ƙarƙashin waɗansu dalilai bakwai wanda aka gabatarwa da kotu a ranar 23 ga watan Disambar shekarar 2022. Shehin malamin ya ce tare da dukkan girmamawa, wannan maganar da alƙalan suka faɗe ta babu inda na rubuta ta. Ta ya zan ce na ɗaukaka ƙarar waɗannan batutuwa bakwai zuwa babbar kotun jihar Kano, alhalin na san ba ta da hurumin duba su? Ina jan hankalin Chief Joji zuwa ga shafi na 88 da na 112 domin ganin waɗannan batutuwa guda bakwai a cikin harshen Hausa wanda aka fassara su zuwa harshen Turanci. Malamin ya ce gaskiyar abin da ya faru shine, bayan na kammala rubuta wannan ƙunshin ɗaukaka ƙara, turawa na yi zuwa babbar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci don a yi filing, amma suka ƙi karɓa, suka ce sai dai a kai shi babbar kotun jihar Kano, su ne suke da hurumin karɓarsa. Jin haka yasa na ce a koma a ce da su su bayar a rubuce, suka ce ba za su bayar ba. To yaya zan yi in ban kai inda suka ce na kai ba? Malamin ya ce wannan shine haƙiƙar abin da ya faru. Malamin ya ci gaba da cewa alƙalan kotun ɗaukaka ƙara sun faɗi abin da suka faɗa ne saboda su ba wa Musa Santuraki Fali makamin da zai yi amfani da shi wajen ɗaukaka ƙara. Malam Abdul Jabbar Kabara ya ce domin ganin yadda alƙalan suka ƙara haƙa min wani ramin, ina jan hankalin babban joji zuwa ga shafi na 185, zai ga inda alƙalan suka ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara a raɗin kansa ya sake shigar da waɗansu bayanai biyu a gaban wannan kotun. Zai ga sun kuma cewa na farko ya shigar da shi ranar 31 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Zai ga kuma sun ƙara cewa an shigar da na biyun a ranar 4 ga watan Nuwamba na shekarar 2024. Tare da dukkan girmamawa, ba processes biyu na filing ba, processes huɗu na filing, kuma duk hudun nan babu wanda na filing ranar 31 ga watan Nuwamban 2024 ko kuma 4 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Domin tabbatarwa, ina gabatar da process na ƙarshe wanda na yi filing ranar 31 ga watan Oktoba 2024 a matsayin Exhibit K. Ina jan hankalin babban joji zuwa ga shafi na 197, zai ga inda na ce a martanina na rubutawa wannan kotu mai albarka a ranar 22 ga watan Yulin 2024. Wannan shine process na ɗaya. Zai gana kuma cewa na rubuta martanina a ranar 22 ga watan Agustan 2024. Wannan shine process na biyu. Malamin ya ce zai gana kuma cewa sannan kuma har ila yau da dukkanin bayanan ɗaukaka ƙarata na sanya su a matsayin Exhibit I, amma bayan na aike da takaddun zuwa ga kotu, cikin wani abin mamaki nan take ɗaya daga cikin ma'aikatan kotun ya ƙi karɓa, amma fa ba da umarnin kotun ba. Malamin ya ce to wannan shine process na uku. Malam Abdul ya ce ita kuma takardar rubutun hannuna ita ce ta huɗu, amma a sama na kira ta da takarda ta uku, duba zuwa ga ƙin karɓar ta ukun da suka yi. Malamin ya ce idan Chief Joji ya yi la'akari da bayanan da suka gabata, zai ga waɗannan al'amuran kamar haka. Na ɗaya, Na yi filing process na farko a ranar 22 ga watan Yuli na shekarar 2024, ba ranar 31 ga watan Nuwambar 2024 ba kamar yadda alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka faɗa. Na biyu, na yi filing process na biyu da na uku ranar 22 ga watan Agustan shekarar 2024, ba ranar 4 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 ba kamar yadda alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka ce. Na uku, na yi filing process na huɗu a ranar 31 ga watan Oktobar 2024. Na huɗu, zai ga wannan process na ƙarshe na yi filing ɗinsa da rubutun hannuna saboda yadda ake canza min magana a wajen yin typing. Idan aka duba shafi na 194, sakin layi na huɗu, zai ga na rubuta hakan ƙarara. Wannan bayani da na yi a sakin layi na huɗu na daga manyan dalilan alƙalan na nuna cewa process biyu kacal na yi filing, musamman maganar da na yi akan ƙin karɓar process na ranar 22 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda ya wajaba su yi magana akan hakan cikin hukuncinsu. Na biyar, malamin ya ce idan babban jojin ya kula, zai ga hatta acknowledgement ɗin wannan document ɗin, wato Exhibit K, zai ga ba a farkon document ɗin suka yi ba, a ƙarshensa suka yi, saboda na toshe kafar da za a canza min rubutu wajen yin typing. Na shida, daga ƙasan sakin layi na huɗu zuwa ƙarshen takardar, zai ga na yi takaitaccen bayani akan waye Musa Santuraki Fali, bayanin da yake rushe da'awar da Musa Santurakin ya yi a takardar rantsuwarsa wadda nake gabatar da ita a matsayin Exhibit L a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. A duba shafi na 205, sakin layi na 11, za a ga inda ya ce, ni a ƙashin kaina na ba da gudunmawa ta kuɗi da ta kayan aiki a wajen ginin masallacin Ashabul Kahfi da ake magana a kai. Haka ya kuma maimaita irin wannan maganar akan Jami'ur Rasul a shafi na 206, sakin layi na 12. Haka kuma ya maimaita irin wannan maganar akan littattafai na a sakin layi na 14. Haka kuma ya maimaita irin wannan maganar akan ɗakin karatu na a sakin layi na 15. Duk waɗannan maganganun shaci faɗi na rushe su a Exhibit K. Malam Abdul Jabbar Kabara ya ce wannan ce ta sa alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka canza ranar da na yi filing ɗin wannan takaddun na gaskiya saboda su bawa Musa Santuraki Fali makaman da zai ɗaukaka ƙara da su, tare da cewa sun siffanta ƙarar tasa da munanan siffofi na gaskiya. Alƙalan sun cika hukuncin nasu a haka. Waɗannan ramuka ne saboda ɗayan abu uku: ko dai na yi shiru, Musa ya mai da su makamansa na ɗaukaka ƙara, ko kuma na yi motion da neman a gyara su, su kori motion ɗin su ce saboda lauya ne ya yi shi, ko kuma na bawa lauya, su kuma respondent su daidaita da shi su ce ya lalata record ɗin da na yi filing baki ɗayansa. Dalili na kan hakan shine abin da suka sa lauya Ado Dauda ya yi sanda suka matsa akan sai na ɗau lauya za su iya taimakon case ɗina. Ɗaukar su ke da wuya suka sa shi ya tasan ma rushe baki ɗayan record ɗin nawa. Banda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye. Ina gabatar da rubutun da lauya Ado Dauda ya yi a matsayin Exhibit M a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa. Malamin ya ce a taƙaice wannan shari'a cike take da irin waɗannan ramuka na mugunta da marawa azzalumai baya. Sanin hakan ne ya sa Musa ya iya ƙarfin halin tafiya ɗaukaka ƙara, wanda nake gabatarwa da Chief Joji Notice of Appeal ɗinsa a matsayin Exhibit N a wannan takardar ɗaukaka ƙorafi tawa, tare da jan hankalin babban joji zuwa ga shafi na 216, sakin layi na huɗu. Zai ga Musa ya ce za a ƙara wasu ƙarin hujjojin ƙara, wato grounds of appeal, bayan an karɓi kundin bayanan shari'a daga kotun ɗaukaka ƙara. Malamin ya ce ya kamata a sani cewa wannan magana ta Musa manufarta shine zai yi lamfa ya jira respondents lalata halastaccen ɗaukaka ƙarar da na yi, su hallakar da baki ɗayan record ɗin da na yi filing, sannan ya motsa haramtaccen ɗaukaka ƙararsa ta kan dafawar azzaluman da suka sa shi ya ɗaukaka ƙarar. Malam Abdul Jabbar Kabara ya ce domin tabbatarwa a duba shafi na 17, sakin layi na huɗu, da shafi na 64, sakin layi na biyu da na uku da ma na biyar. Waɗannan ayyukan ta'addan su Musa yake nufi da maganar sa da ta gabata. Babu wani record da yake da shi a hannun kotun ɗaukaka ƙara, balle har ya shafe sama da shekara guda yana jiransa. Wato dai tun daga 24 ga watan Fabrairun 2025 har zuwa 26 ga watan Maris na shekarar 2025 record bai haɗu ba. A ƙarshe malamin ya ce Allah ya kiyashe mu taɓewa. Malam Abdul Jabbar ya ce wannan shine takaitaccen sirrin wannan case kuma shine haƙiƙarsa. Babban maciyin amanar ƙasa shine ya yi amfani da damarsa ya ɗaure babban ɗan kishin ƙasa shekaru 5 a kurkuku ba tare da haƙƙi ba. Da wannan nake cewa Allah ya taimaki shari'a, ya yi jagora ga babban jojin Najeriya zuwa sauke wannan nauyi waɗanda na gabatar masa. Amin.
Malamin ya ce a amshi jinjina ta, ni ne Abdul Jabbar Kabara mai ɗaukaka ƙara daga gidan yarin Kuje da ke Abuja. Kunshin takardar Malam Abdul Jabbar kenan wadda ya aike wa babban jojin Najeriya. Daga nan kafar ku ta Arewa Update,